Sheikh Abdul Jabbaru ya bin Muhammad Nasir.
Sunansa Abdul Jabbar, sunan mahaifinsa Muhammad Nasir.
Sheikh Abdul Jabbaru ya bin Muhammad Nasir. Sheikh Abdul Jabbaru ya bin Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta UG Channel TV. A wannan karin mun kawo muku tarihin Sheikh Abdul Jabbar ne, Amirul Wa'izina. Sheikh Abdul Jabbar an haife shi a shekara ta 1970. Sunansa Abdul Jabbar, sunan mahaifinsa Muhammad Nasir Ibn Muhammad Mukhtar Ibn Muhammad Nasir Ibn Allama Sheikh Malam Muhammad wanda aka fi sani da Mai Zaure, Ibn Sheikh Umar Ibn Ibrahim Ibn Alkawai wanda aka fi sani da Malam Kabara. Nasabarsa tana ƙarƙarewa ga babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Wannan ita ce nasabar Sheikh Abdul Jabbar ga mahaifinsa. Nasabarsa ga mahaifiyarsa. Sunansa Abdul Jabbar ɗan Nana Hafsat wacce aka fi sani da Zinatuddin, ɗiyar Abdulsamad Ibn Mahmud Ibn Abubakar Ibn Sheikh Malam Muhammad Ibn Usman, ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Usman ɗan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ita ce nasabar Sheikh Abdul Jabbar Amirul Wa'izina ga mahaifiyarsa. Haihuwar Sheikh Abdul Jabbar Amirul Wa'izina haihuwa ce wacce ta kasance ta ban mamaki a gurin al'umma, wacce ta bama mutane mamaki sosai da sosai, inda ta kasance ta ba mutane mamaki ne ta ɓangarorruka kamar haka. Yayin da aka haifi Sheikh Abdul Jabbar, a wannan lokacin mahaifinsa ya yi tafiya zuwa birnin Bagadaza a cikin ƙasar Iraki. A wannan lokacin aka haife sa, inda aka yi masa albishir da samun wannan abin haihuwa, inda ya yi murna ya ce lallai wannan abin haihuwa ya zo da sunansa wanda ya dace da shi, wato shine Abdul Jabbar. Hakan yana nuna cewa mahaifin Sheikh Abdul Jabbar a wannan tafiya tasa an yi masa wata bishara ne a bisa abin haihuwar da za a haifa masa. Sheikh Abdul Jabbar Amirul Wa'izina su biyar ne a gurin mahaifiyarsu. Akwai Sheikh Musa Alƙaswini, Sheikh Aliyu Kawwas, Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Askiya Muhammad Turai. Sannan sai ƙwaya ɗaya mace da ke ɗakinsu. Sheikh Abdul Jabbar ya kasance mutum ne wanda ya yi aure, inda ya auri matarsa Maimunatu, inda ta haifa masa 'ya'ya 13, amma 'ya'yansa 14 ne a duniya. Inda ya auri wata mata a ƙasar Maroko, ita ta haifa masa ɗan ƙwaya ɗaya. To daga cikin waɗannan 'ya'ya na Sheikh Abdul Jabbar Amirul Wa'izina masu albarka, dukansu suna nan. Sannan Sheikh Abdul Jabbar Amirul Wa'izina ba sai mun faɗa ma duniya matsayin shi ba, domin ko yanzu suna kallon matsayinsa kuma sun san muƙaminsa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore masa. Mutum ne wanda yake kare martabar gidan annabta, wanda yake kare martabar gidan Imam Ali alaihi salam, yake kare martabar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wasu gurɓatattun hadisai na ƙarya da ake kawo su, mutum ne wanda baya yarda da su, kuma sannan yana nuna ma duniya cewa waɗannan hadisan ba gaskiya ba ne ba. Akan haka ne gwamnatin jihar Kano ta ɗauke shi da gaba da mummunar ƙiyayya, inda take yanke mai hukunci kala-kala. Sun kai shi gidan mahaukata, sun ce ba shi da hankali. Sa'annan sun zo sun ci gaba da tsare shi, a yanzu kimanin shekara 2 kenan yana hannunsu. Wanda yana nan a kurkukun Gwauron Dutse a cikin garin Kano. Yana nan a wannan kurkukun, inda aka yi mai shari'a ta farko, inda Ibrahim Sarki Yola ya yanke masa hukuncin kisa a wannan lokacin, ba don komai ba saboda sun ce ya yi ɓatanci ga Annabi. Sheikh Abdul Jabbar, ko ba a gaya maka ba, a matsayinka na mai hankali, ya ci a ce ka fahimci cewa babu ta yadda za a yi ya ɓatanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka, ba don komai ba saboda shi mutum ne mai kare martabar su da kuma kimar su. To dama ita wannan azzalumar gwamnatin a koda yaushe matuƙar mutum zai ce Allah ya ce Annabi, su ga kuma bil haƙƙi yana bi ne, ba wai yana karkacewa ba. Babu ta yadda za a yi su yarda da shi, sai sun ci gaba da Ƙulla mai mummunar ƙiyayya da gaba. To Allah subhanahu wataala cikin ikonsa da ɗaukakarsa ya fara nuna gwamnatin jihar Kano iyakarta. Sannan da 'yan uwansa da suke nuna masa hassada da ƙiyayya, waɗanda suka ci gaba da wahalar da su. Domin tun farko sun wahalar da shi kuma sun babba shi guba sosai da sosai, inda har suka ci nasarar bawa ɗan uwansa Aliyu Kawwas a wannan lokacin, yanzu kimanin shekara 6 kenan da rasuwansa, inda suka ba shi guba Allah ya yi masa rasuwa. Shi ma kuma sun babba shi guba, amma Allah bai ba su iko da daman ganin bayansa ba. Sannan Sheikh Abdul Jabbar mutumi ne wanda idan ka duba ko a tarihi ana iya ba da misali a ce wannan yana wane yana kama da mahaifinsa, to shi ma photocopy mahaifinsa Sheikh Nasiru Kabara yana kama da mahaifinsa kwafi da kwafi, babu wani bambanci tsakaninsu. Sannan Sheikh Abdul Jabbar mutum ne wanda Allah ya mai jama'a. Sannan basirarsa da fikirarsa daga Allah take. Shi mutum ne ba wai ma'abocin duba waya, ya duba nan ɓangaren ya duba nan ɓangaren ba, duk babu ruwan shi da wannan. Kawai shi mutum ne wanda ya kasance ma'abocin kawai hakan nan za a ji fikirarsa da basirarsa daga Allah subhanahu wata'ala take. Ba wai yana duba duban waya bane. Mutum ne wanda ya kasance yana da timetable a rayuwarsa, a tsare yake yin komai. Shi yasa ko baƙo zai yi yana iya baka lokaci, ya ce lokaci kaza za ka same shi, sakamakon shi komai nashi yana da tsari. Sannan ya rubuta littattafai da daman gaske, amma ga kaɗan daga ciki za mu kawo muku: Al-Ababil, Muqaddimatul Azifa, Asa Musa, Tafsirul Jawful Fara, Ihya'ul Aqidatul Islamiyya. Waɗannan suna ɗaya daga cikin littattafan da Sheikh Abdul Jabbar ya rubuta. Ba kuma wai hakan yana nufin saboda yana tsare gidan kurkuku ya daina rubuta ba ne, a'a, yana nan yana ci gaba da rubuta littattafai kuma yana ci gaba da bijiro gaskiya akan gidan annabta. Duk abin da ya kasance na ƙarya, to dole zai yi ƙoƙarin yadda zai yi ya nuna ma duniya cewa wannan hadisi ba daidai ba ne, an laƙabta shi ne da gidan annabta, amma asalin hadisin na Yahudawa ne, ba gaskiya ba ne ba gabaki ɗayansa. To ya kasance mutum ne mai haka a cikin rayuwarsa. Kuma mu ma muna tare da kai kuma muna goyon bayan ka a koda yaushe. Tunda ka tsaya akan kare martabar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ma muna nan bayan ka. Kuma mun ce ka ja mu ba don komai ba, in dai akan kare martabar Imam Ali alaihi salam ne. Wannan shine takaitaccen tarihin Sheikh Abdul Jabbar Amirul Wa'izina daga cikin wannan tasha tamu mai albarka, mai karamci, haskakakkar tasha ta UG Channel TV. Ku kasance da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Abdul